Kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda ni Husnu Sani nake karanto muku littafin Aisha Humaira wanda Maman Mama ta rubuta. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a littafi na biyu. Amma kafin mu ɗora, muna roƙon ku danna mana subscribe a tashar mu ta MD Asmanis da Nasma TV. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda kuma in dai har ka ga mutum kai masa dariya da kuma mugun furci akan halittarsa, to kuwa ka tabbatar sai Allah ya jarabce ka ko iyalinka da irin halittar da kai wa dariya nan, dan kai ma a yi maka dariya ka ji yadda suke ji. Yanzu za mu ɗora a cikin littafi na huɗu. Result ya fito, Khadija Zayyan Aisha ta samu 7 credit 2 pass, ita kuma Aisha Zayyan Khadija ta samu 1 credit a Hausa da kuma 1 pass a Islamic Studies, sauran kuma duk fail ne. Daga Umma har Abba sun yi mamakin wannan lamarin, dan duk sun san Aisha ce mai ƙoƙari ba Khadija ba. Abba ya ce haka Allah yake lamarin sa dama, kuma ita SSCE sa'a ce, wanda ake sakarar zai ci ba shi yake ci ba. Ya ce da Aisha, ki haƙuri, wata shekarar in Allah ya kan sai ki receipt, in Allah ya sa kina da rabo sai ki ga kin ci. Aisha ta yi shiru bata ce masa komai ba, amma a zuciyarta ba ta so, saboda ba ta son a ce za ta ci gaba da makaranta. Khadija kuwa ranar kamar za ta sume dan murna. Nan da nan ta ɗauki waya ta fara kiran ƙawayenta tana ba su labari. Kowa sai da ya mamaki tunda babu wanda ya san abin da suka yi ita da Aisha. Da yake Abba yana da hanya a sama, bai sha wahala ba wajen samar wa Khadija admission a Federal University Dutse. Amma kafin ta fara zuwa sai ya zaunar da ita da Aisha ce, ni a sona so na yi kuna yin kandin in aurar da ku, don haka ke Khadija, shiga makarantar nan ba wai yana nufin shi kenan babu magana aure ba. Ina son a cikin samarin da suke ta yi mana zarya a gidan nan ki fitar da miji, a yi miki auren kina karatu ki. Ke kuma Aisha, ke ma ba zama zaki kuma kuna jera ke da Rabi'a ba, ke ma miji zaki fito da shi in yi miki aure in huta. Inda rabon zaki karatun sai ki a gidan mijinki. Khadija ta turo baki ta ce, ni fa Abba duk masu zuwan babu wanda nake so, su kaɗai suke abin, ni babu wanda yi ma a cikin su. Abba ya ce, to duk wanda ba kya so ba sai ki sallame shi ba, ni ba na son neman magana gaba ki gabaki ɗayan ku na ba ku shekara ɗaya, lokacin da Aisha za ta sake zana jaraba ke kuma za ki shiga level 2, a lokacin nake so in aurar da ku gabaki ɗaya. Ita dai Aisha bata ce komai ba, amma gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Suna koma ɗakin su, Khadija ta fara mita, yanzu ya za a ce wai aure za a yi, ni gaskiya tauye min rayuwa za a yi, wani irin aure kuma ana zaune ƙalau, ni wannan kucakan samarin na babu wanda zan iya aura a cikin su. Aisha ta saki baki tana kallon ta, ranta ta ce, kukan daɗi kike Khadija, ni da babu wanda ya taɓa zuwa guri na zan ce ina zan iya fitar da mijin aure. A fili kuma ta ce, haba Khadija, ke ko yanzu duk samarin ki ce babu wanda zaki iya aure? Aisha ta taɓa baki ta ce, duk babu wanda ya yi min da aure, perfect Mrs. Right nake nema. Aisha ta yi murmushi ta ce, kar ki manta Khadija, nobody is perfect, babu yadda za a yi ki sami miji perfect, tunda dai ke ma ai you are not perfect. Sai kuma Khadija ta ji haushi, wai Aisha ta ce she is not perfect. Ta miƙe tsaye tana juyi tana girgiza jikinta ta ce, ga min me na rasa a matsayina na mace, ko da yake ke tunda ba shi ne da ke ba, ba za ki fahimta ke babu wanda ya taɓa cewa yana son ki, ballanta na ki fahimci mai maza suke so a tattare da mace. Duka hasadar mai hasada sai dai ya gani ya ƙyale. Daga haka ta juya ta fice. Wata Aisha ta ji zafin magana Khadija, amma inda sabo ta saba. Kullum a haka suke, kullum sai Khadija ta faɗi wata magana da za ta nuna wa Aisha cewa ita ba kyakkyawa ba ce. A ranar da daddare Khadija ta fita zance, Aisha kuma tana ɗaki ta idar da sallah ta gama karatun Alƙur'ani, ta naɗa sallah ta fita da niyyar zuwa ɗakin Umma. Dama haka take kullum in Khadija ta fita zance. Abba kuma yana majalisa, sai ta tafi ɗakin Umma su zauna su yi ta hirarsa har sai Abba ya dawo. Sannan zai koro Khadija gida, sannan su je su kwanta. Tana zuwa ƙofar falon Umma, kafin ta yi sallama sai ta ji magana Umman su. Ni Aisha nake tausaya mai gida, ita ba saurayi ne da ita ba. Aisha ba ta taɓa yin saurayi ba, gashi ka ce ta fitar da miji. Abban sai ce, ai shi yasa na ba su shekara, duk da dai na san ba lalle ne ta samu miji a cikin shekara ɗaya. Ba na so ne ta ji babu daɗi a ce an fara yi wa ƙanwata magana aure ita ba a yi mata ba. Amma na tabbatar sai na aurar da Khadija kafin Aisha. Umma ta ce, addu'a za mu yi musu Allah ya fito musu da nagari ga baki ɗayansu, ai abin ba a Tara samari yake ba. Sai kaga ita mai samarin bata samu mijin aure ba, ita wacce bata da su ta samu. Abba ya ɗan yi dariya ce, "Rabi'a kenan, ke baki san abin da duniya take ciki ba. Ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. In ba mu dage da addu'ar ba, Aisha tare za mu tsufa da ita a gida. A ƙarshe ma in ba Allah ne ya rufa mata asiri ba, sai dai mu samu wani a dangi mu lallaɓa shi mu haɗa." Umma ta ce, "Insha Allah za ta samu miji da kanta. Ai ba kyan fuska kaɗai ake duba a aure ba, har da kyan hali, kuma Aisha tana da hali mai kyau." Abba ya ce, "A zamanin yanzu maza ba su fiye duba halin ba, sun fi son macen da za su ke jin daɗi in sun kalle ta, sun fi son macen da za su ke jin daɗin harkar auratayya da ita. Aisha kuma ba ta cikin waɗannan matan." Da sauri Aisha ta saka hannu ta toshe kunnuwanta, a take hawaye suka fara sauko mata wannan abin wani. Da sauri mai haɗe da gudu ta koma ɗakin, ta faɗa kan gado ta fara rera kuka. Zuciyarta ta yi mata baki ƙirin. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta miƙe ta tsaya a gaban madubi tana kallon kanta. Sai ta ga cewa kamar duk duniya babu wanda ya fi ta muni. A hankali ta furta, "I'm ugly. Babu wani namijin da zai taɓa cewa yana sona da aure, hatta mahaifina ma ya san haka." A ranar kusan kwana ta yi bata yi bacci ba, tana lissafin rayuwa da kuma abin da zai je ya zo. She is ready 20 year old, dan ma ƙaramin jiki ne da ita. Khadija ta fahimci rana akwai abin da yake damun yayar tata, amma da tambaye ta sai ta ce mata babu komai. Don haka ta ɗaga kafaɗarta ta ci gaba da al'amuranta. Washe gari Aisha ta tashi fuskar ta babu yabo babu fallasa, duk tunda ta idar da sallah ta fita ta fara aikin gida kamar yadda ta saba. Khadija ma yau da wuri ta tashi saboda yau ne za ta fara zuwa makaranta. Ta yi wanka ta shirya tsaf da ita, ta saka sabon hijab a cikin hijaban da Umma ta ɗinka mata saboda makaranta. Kafin ta fito Aisha ta gama gyara gidan, ta kunna turaren wuta. Ta jera musu kayan breakfast a falo. Khadija tana fitowa Aisha ta shiga ɗaki ta shiga wanka ita ma. Sanda ta gama ta dawo falo ta tarar duk suna falon suna cin abinci da ta shirya musu. Ta durƙusa ta gaishe da Umma da Abba, sannan in ta fara zuba nata abincin ita ma. Suna ɗan hira sama sama, Umma tana yi wa Khadija nasiha akan makarantar da za ta fara zuwa. Abba kuma yana ta yi mata dariya da ta kasa rufe baki saboda murnar ta zama 'yar jami'a. Sai hirarsu suke suna raharsu, amma Aisha sam ta kasa manta abin da ta ji jiya. Su kuma Umma da Abba sai suka ɗauka tana jin babu daɗi ne saboda tafiyar makarantar da Khadija za ta yi ta bata a gida. Bayan sun gama karyawa Abba ya kai Khadija, daga nan kuma zai tafi ofis shi ma. Suna fita Umma ta fara yi wa Aisha nasiha akan yadda da kaddara, ta cire komai a ranta ta ci gaba da addu'a. Idan tana da rabon yin karatun nan da shekara mai zuwa ita ma sai ta ga ta fara zuwa. Kawai sai Aisha ta ji hawaye ya sake dawo mata a ranta ta ce, "Allah sarki Umma, da ina son zuwa makaranta da yanzu ni ce na fita ba Khadija. Amma ba zan iya shiga cikin 'yan gayun jami'a suna yi min dariya ba, kamar yadda ba zan samu mijin aure ba saboda muni na." Nan take hankalin Umma ya tashi saboda ganin hawayen Aisha. Dan ta san Aisha yarinya ce mai dauriya, da wahala abu ya saka ta kuka. Wannan ne ya saka Umma gabaki ɗaya rana a cikin rashin walwala, ta yi ta tana lissafin hanyar da za ta faranta wa 'yar tata rai. Da yamma suka yi baƙuwa, Hajiya Mari, wacce suke kira da Mama, Aminiya ce a gurin Umma don tare suka yi secondary school kuma Allah ya haɗa su zama a gari ɗaya. Hajiya Maryam asalinta ba Bahaushiya ba ce, asalinta ma ba Musulma ba ce, Ibo ce kuma Kirista. Secondary school ɗin ta yi a arewa ne ya saka Allah haskaka ta da hasken musulunci har ta karɓa. Kuma malamin da ya musuluntar da ita ya aure ta, don haka bata koma kudu ba, ta yi zaman ta a arewa har ta hayayyafa. Daga baya Allah ya karɓi ran mijinta, ita kuma ta ci gaba da rainon 'ya'yanta tana ba su tarbiyya sosai a cikin addinin musulunci. Mama tana da kirki sosai, don wani abin za ta yi maka wani bahaushen ba zai yi maka irinsa ba. Harkar abincin siyarwa take yanzu a cikin cafeteria makarantar Fudma, kuma tana samun buɗi sosai a harkar. Da murna Aisha ta je ta tarye ta, ita ma ta rungume ta a jikinta. Dama jininta ya fi haɗuwa da Aisha akan Khadija, musamman saboda ita mace ce mai addini sosai, don haka ba ta jin daɗin wasu daga cikin halayen Khadija. Tana zama Aisha ta gaishe ta, ta amsa mata da fara'a. Ta Aisha ta kawo mata dambun shinkafar da ta yi ɗazun da rana, wanda ya ji albasa mai lawashi da kifi, sai ƙamshi yake. Tana ajiyewa ta koma ta ɗauko mata zoɓon da shi ma ita ce ta yi. Ya ji kayan ƙamshi, gashi ya ɗau sanyi. Mama ta yi mata godiya ta ce, "Allah ya nuna min aurenki in yi rawa in juya son raina." Yadda ta kwatanta rawar ne ya saka Aisha da Umma suka yi dariya a tare. Aisha ta ɗan zauna kaɗan sai kuma ta tashi ta ba su. Tana tafiya mama ta zuba abincin ta fara ci, ta tsaya zoɓo ta kurɓa ta ce, "Kai Rabi'a, wannan yarinya Allah ya mata baiwa mai tarin yawa. Dan ba sai kin gaya min ba, Ba na san wannan abincin ita ce ta yi baki ba. Umma ta yi dariya ta ce, "Bara in ɗauko filo in yi miki waigi, dan na ga alamar santan abincin ƴar taki kike." Mama ta ce, "Yo ba dole in yi sant ba, ko ni da nake abincin sayarwa ban kai Aisha iya girki ba." Suka ci gaba da hirar su, sannan mama ta ce, "Ina Khadija ne? Ko tana can tana mulkin nata?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Khadija kin baro ta a post ai, ta samu admission yau ta fara zuwa makaranta." Mama ta ce, "Aisha kuma fa?" Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Aisha bata ci jarabawa ba Maryam, ina tausayin Aisha." Sannan ta ba ta labarin zancen auren da babansu ya ce zai musu nan da shekara, ta ƙara da cewa ita Aisha babu inda take zuwa, nan muke wuni tare da ita, ko ƙawaye ba ta da, ba ta taɓa yin saurayi ba ko da wasa, gashi kuma yar uwarta ta samu admission ta barta, ɗazu har kuka ta yi da ta tafi makaranta ta barta. Mama ta ɗan yi shiru tana tunani, a zuciyarta tana tausayin Aisha, sai ta ce, "Ni kuwa Rabi'a, da Zayyan zai yarda da Aisha ta rinka zuwa cafeteria guri na muna zama tare mana, kin ga za ta zama busy a can, ba za ta ke yawan tunani ba, za ta shiga cikin mutane, maybe ma ta yi friends. Kuma idan ma maganar samun miji ne, idan tana fita zai fi mata sauƙi akan idan tana zaune a gida." Umma ta yi shiru tana lissafa maganar mama. Mama ta ci gaba da cewa, "Kuma yadda Aisha take son girki, kin san za ta yi enjoying kanta, za ta fara sakewa da mutane, ta daina hiding kanta a ɗaki. She will gain self confidence tunda za ta ke dealing da different customers kullum. Besides, za ta saba da rayuwar university tun kafin ta samu admission ita ma." Still Umma bata ce komai ba. Mama ta ce, "Ba wai zan ɗauke ta aiki ba ne ba, za ta ke taya ni aiki ne kamar yadda Binta da Sa'adatu ‘'ya'yanta suke yi." Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To Maryam, na gode da shawararki, zan yi wa babansu magana in ya dawo in ji to zai amince, ita ma kuma zan tambayi ra'ayinta in ji." Da haka sai sallama ta tafi. Masu sauraron mu, anan na kawo ƙarshen littafi na biyu, littafin Aisha Humaira, littafi na uku.